يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darussan da su gabata, mun gabatar darussa kamar haka. Mun yi bayani game da abin da ya shafi tsarki da nau'ikan tsarki. Mun yi bayani game da abin da ya shafi alwala da falalar alwala da darajar da bawa yake samu a lokacin da ya ainihin siffantu da dawwama da lizimta yin alwala. Muka yi muku alkawari cewa a yau insha Allah za mu gabatar da alwala a aikace ƙarƙashin karantarwa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwana masu girma, hakikatan alwala ba baƙuwa ba ce a gare mu. Kusan duk wanda ya tashi a ƙasar Hausa ya tashi yana yin alwala kuma yana ganin ana yin alwala. Sai dai sabo da yin ana yin alwala kullum bai hana a samu wasu kurakurai a ciki, kamar yadda aka samu ga waɗansu waɗanda suka gabace mu, kamar yadda aka samu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna tara junansu suna karantar da su alwalar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda wata ran Sayyidina Uthman dan Affan ya kira ainihin bawansa mai suna Humran, ya ce ya kawo mishi ruwa ya yi alwala, ya ce haka nan na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin alwala. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya yi wannan alwalar ya tashi ya sallah nafila raka'a biyu, Allah zai kankare mishi zunubinsa. Ku biyo ni masu saurare na da kallona da in kwatanta muku alwalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace don mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai koyi za ka yi, to yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, a lokacin da mutum ya nufi yin alwala, akwai abubuwan da ake so ya gabatar gabanin alwala. ‘Yan uwa, a lokacin da mutum ya nufi yin alwala, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta sunnanta mishi yin amfani da aswaki. Aswakin nan abu ne mai daraja ga rayuwar musulmi, mai amfani ga lafiyar shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa game da aswaki, yana cewa mutahharatun lil fammi wa mardatun lil rabbi. Aswaki yana ainihin tsabtace ainihin baki. Aswaki yana yardar da Allah Ubangiji. Bi ma'ana, a duk lokacin da mutum ya zama yana siffantuwa da yin aswaki, to yana da wata daraja da kima a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda aswaki kuma yake tsaftace ainihin haƙora. Amfani da aswaki bai hana kai amfani da maclean ko brush ko kuma na wato abubuwan da ake amfani da su wajen tsaftace haƙori. Amma so da yawa ko likitan haƙori kai mishi magana kana fama da matsalar haƙori, yakan umarce ka da lizimta aswaki. Aswakin nan akwai aswaki mafi daraja mai suna aswaki arak, shine wannan aswakin da ke hannuna.
Wannan aswaki, itacen wannan aswaki sun shi al'arak, ana samun shi ne a garin Madina, garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na daga cikin muhimman abubuwan da 'yan uwa alhazai ya kamata su dinga lura da shi lokacin da Allah ya azurta zuwa Madina, su sai abubuwa masu amfani, masu alaka da ubangijinsu, irin aswakin arak, irin kwallin ithmit da makamantansu. To wannan itace na al'arak shine itacen aswaki mafi daraja idan Allah ya azurta ka zuwa Madina ko wani ya zo Madina. Idan baka samu wannan ɗan itacen ba, babu laifi kai amfani da kowane irin itace Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da shi a ƙasar ku. Alal misali, mu mutanen Afirka, Najeriya, mukan yi amfani da aswakin ainihin ganyen dalbejiya. Babu laifi. Almuhim ya zama kayi amfani da ainihin aswakin da zai wanke maka baki, amma da za ka samu al'arak shine mafi daraja. Da haka a lokacin da mutum zai yi alwala, an soye amfani da wannan aswakin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu. Bi ma'ana, a lokacin za ka yi alwala sai ka ɗauko aswakinka ka sa shi a baki kamar haka, ka wanke bakinka, alal misali dama da hagu, ka tsaftace shi bakin gwargwadon abin da kake buƙata. Bayan ka tsaftace haƙorinka da ainihin aswaki, sai ka ɗauki ruwa ka fara alwala kamar haka. Alal misali, idan ga goron ruwa a gabanka, ka karkato da goron ruwan ka zuba shi a hannunka. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta sunnanta maka faɗin bismillah yayin fara alwala. Za ka ce bismillah, ka wanke ainihin tafukan hannunka ciki da waje har sau uku. Na daga cikin kurakuran da wasu suke yi wajen yin alwala, sai mutum ya wanke tafin hannun shi sau uku na dama, ya wanke tafin hannun shi na hagu sau uku. Wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana haɗa tafukan hannayen shi ne duka guda biyu ya wanke. Alal misali, idan ka karkato ruwa a cikin gora ko a cikin buta ko a bakin famfo, ka zuba ainihin tafin hannunka, sai ka haɗa hannayen naka guda biyu ka wanwanke su ciki da waje. Idan ka wanke na dama ka tsabtace shi ciki da waje, na hagu ka tsabtace shi ciki da waje, to ka yi ɗaya. Sai ka ƙara karkato da ruwa ka ƙara wankewa ciki da waje, kana haɗa dama da hagu kana wankewa. Idan ya zama hannunka akwai zobe, kamar yadda ya kasance a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah ya kasance yana sa zobe, kuma ba a samu manzo Allah yana cire zobe ba a lokacin alwala. Babu laifi ya zama ga zoben ka hannunka ka yi alwala, amma ka tabbatar da ruwa ya shiga ƙarƙashin zoben, duk yatsan da zoben yake ciki, to ka tabbatar da ruwa ya same shi. In ka wanke wannan sau uku, to ka ƙare da wanke hannu. Abu na gaba, sai mutum ya ƙara karkato da ruwa ya sa a hannun shi, ya ainihin nufi bakinsa da kuma hancinsa. Abinda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta tabbatar a hadithin Humran, lokacin da Sayyidina Uthman ya siffanta alwala Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ruwan da manzon Allah ya zuba a cikin tafin hannun shi, da shi ya kurkuro baki kuma ya shaƙa hanci. Alal misali, sai mutum ya yi amfani da ruwan hannun shi ya zuƙa a hancinsa, abin da ya ragu wato a bakinsa, abin da ya ragu sai ya shaƙa a hanci, ya kurkura bakinsa ya zubar, sai ya fyace hancinsa. A wajen kurkuren baki, so da yawa wasu kan ce kuskuren baki. Wannan kuskure ne a luga. A kalmar Hausa ba a cewa kuskuren baki, sai dai a ce kurkuren baki. Na idan ka ce kuskuren baki, kwatankwacin mutumin da ya ɗebo ruwa ne, madadin ya sa a baki sai ya sa a goshi, wannan ya kuskura baki. A'a, kurkurewa, ka ɗebo ka zuba a baki, ka ainihin kumbura bakinka, ka yi alal misali, sai ka kurkura bakin naka dama da hagu, sai ka zubar, sannan kuma sai ka fyace hancinka. Wajen shakan hanci, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Annabi ya ce lokacin zaka shaƙi hanci, ka kai matuƙa wajen shaƙan hancin, bi ma'ana ka shaƙi hancin sosai, Ruwan ya shiga ainihin karan hancinka sosai. Manzala ya ce illa an takuna sa'iman, sai dai idan kana yin azumi to ana jin tsoron kar ka shaƙa sosai ya wuce ya karya maka azumi ko kuma ya cutar da kai. Bayan ka shaƙa sai ka fyace ainihin ruwan da ka shaƙa a ainihin hancinka zuwa ga ainihin ya fita daga hancinka. Sai ka maimaita ka ƙara ɗebo wannan ruwa a tafin hannunka, ka sanya a bakinka, ka ƙara kurkurawa. Ruwan da ya ragu a tafin hannunka shi sunna ta tabbatar da ka shaƙa a cikin hancinka, sai kuma ka ƙara facewa. Ka yi ainihin kurkuren baki da shaƙa hanci da fyacewa so biyu kenan. Sannan ka ƙara karkato da hannunka, ka ɗebo ruwa a famfo ne ko a buta ne ko a bokiti ne ko a menene, sai ka sa a bakinka. Abin da ya ragu ka shaƙa hancinka, ka kurkura na bakinka ka zubar, ka fyace na hancinka. Daidai nan ka yi ainihin kurkuren baki da shaƙa ruwa da fyacewa so uku. Ruwan da ka ɗebo ka kurkura baki da shi za ka shaƙe hancinka. Wannan shine tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da dai wannan fatawa ta saba ma mazhabin Malikiya, wanda mafi yawancin malaman Malikiya, musamman littafan da ake karantawa a gida ƙasanmu Najeriya, ana ruwan da ka kurkuri baki da shi daban, wanda kuma ka shaƙi hanci da shi daban. Wannan ya saba ma hadithi ingantacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi isa muka kama na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malaman da suka ba da fatawa cewa ruwan da aka kurkura baki daban na shaƙi hanci daban suna da uzuri, ba mamaki hadithin bai kai gare su ba. Amma mutum da hadithi ingantacce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to za mu riƙa mu yi aiki da shi, kamar yadda Imamu Darul Hijra, Imamu Malik ibn Anas, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, yake cewa duk wani mutum da ke ban ƙasa magana shi akwai na karɓa akwai na bari. Sai nuna kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce sai dai mai wannan kabarin shi kan magana shi babu ta ɗauka babu ta bari. Mai ake nufi? Duk maganar Annabi duka ta ɗauka ne. To shikenan, ka kurkura baki, ka shaƙe ruwa, me ya rage maka a jerin gwanan ayyukan alwala? Sai wanke fuska. ‘Yan uwa musulmi, duk wata ibada da za mu yi, mu dinga jin ƙanshin ibadar da zaƙinta a ranmu. A duk lokacin da kake ibada kana ji cewa wannan ibada kana bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, sannan kuma kana koyi ne da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sa'an nan kuma kana jin cewa za a biya ka sakamakon wannan aiki da kai. Shi yasa a lokacin da ka ɗebo ruwa za ka wanke fuskarka, sai ka tuna cewa fuskar nan taka da kake wankewa yayin alwala, ka bi umarnin Allah maɗaukin sarki da Allah yake cewa alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Allah ya umurce ka kai, ga ka kana yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, ga ka kana yi. Sa'annan sai ka tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu'i yawmal qiyamah. Lalle al'ummata ana kiransu ranar tashin alkiyama suna za su zo suna da hasken fuskoki da hasken hannaye da kafafuwa. A lokacin da ka zo wanke fuskar ka sai ka tuna cewa za ka wanke fuskar nan ne fa domin wata rana gobe alkiyama wannan fuskar za ta zo tana haske. Da haka lokacin da ka zo yin alwala, kar a ganka kana yin alwala irin alwalar yara. To yara, yaya kuke alwala? Ku kun san yadda kuke alwala. Yadda kuke alwala ku yara, da kun ɗebo facal kuka shafa nan shi kenan. A'a, ba haka ta tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah idan ya tashi yin alwala yana fara wanke fuskar shi tun daga matsalar gashi, inda gashi yake fitowa na yau da gobe. Saboda a halittar ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane kala daban-daban. Akwai wanda Allah maɗaukin sarki ya kaddara gashin shi yana fitowa inda saman goshi, wani kuma mai sanko ne, gashi baya fito mishi sai can tsakiyar kansa. Wani kuma gashin shi yana wuce Goshinsa har ya sauko kusa da idonsa. To ba mai sanko ake magana ba, kuma ba ana magana wanda gashin shi yake saukowa ba ne har kusa da idonsa. Ana batun wanda gashin shi yake fitowa ne saman goshinsa, wanda mafi yawancin mutane wanda halittar su take madaidaiciya, gashin sa yana fitowa daga nan. Da haka lokacin da ka zo wanke fuska, ya kai dan uwana musulmi, ya ke yar uwata musulma, ka tabbatar da ka wanke tun daga matsalar gashi zuwa ƙarshen haɓa. Bi ma'ana tun daga inda gashi yake fitowa har hanci, har baki, har gemu, har ƙasan gemu, duk fuska ne. Kamar yadda kuma za ka fara ɗaukowa tun daga kundukukinka. Me Bahaushe yake ce ma kundukuki shine farkon kunnenka, ƙarshen kumatunka ake so ka ɗauko wankewa har zuwa ƙarshen kumatunka, kundukukinka na hagu. Bi ma'ana wanke fuska tun daga farkon kunnen dama zuwa farkon kunne na hagu. To kuma wannan zai samu ne idan ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya manzo Allah ya kasance yana wanke fuska? Manzo Allah ya kasance yana wanke fuska ne da hannayen shi guda biyu. To da haka idan ka ɗebo ruwa sai ka nufi fuskarka tun daga ainihin matsalar gashinka kana wankewa har zuwa ainihin kundukukinka, har kasan haɓarka kana wanke fuskarka. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka cewa idonka yana da kurmi, bi ma'ana akwai rami, sai ka bi shi duk ka bi shi, ka tabbatar da ruwan ya shiga ainihin kurmin idonka, ya fito ƙasan hancinka, ƙasan bakinka. Idan kana da gemu ka tabbatar da ruwa ya shiga, ka tsatsefe, ka feffiyace, ka tabbatar da ruwa ya shiga fuskar ka feras. To ka yi wanke fuska na farko kenan. Haka nan sai ka ƙara ɗebo ruwa, ka ƙara tun ainihin fuskanta fuskar taka, wannan fuska mai albarka wacce Allah maɗaukin sarki ya halicce ka da ita, ya darashta ka da ita, ya umarce ka ka wanke ta, kai mai sujjara ranar tashin alkiyama, ya yi maka tukwici ka zo gabansa fuskar ka na haske. Sai ka ƙara wanke ta tun daga kundukuki zuwa kundukuki, tun daga matsalar gashi na wato matsakaici wanda yake ba can ƙeya ba, sa'an nan ba kuma wanda ya sauko goshi ba, ka wanke har zuwa ƙarshen haɓa, ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa a fuskarka, ka wanke fuska sau biyu kenan. Sannan sai ka ƙara ɗebo ruwa, ka ƙara wanke fuska da wannan siffa wacce muka ambata. ‘Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba a darasin da ya gabata, ya tabbata a sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin alwala wani lokaci ya marra marra, bi ma'ana ya wanke fuskar shi sau ɗaiɗai, wani lokaci ya wanke sau bibbiyu, wani lokaci ya wanke sau uku uku. Amma a kul kashedi, Annabi ya hana mutum ya wanke fuskar shi sama da uku. Ana sa rai lokacin da ka wanke sau ɗaya, sau biyu, ka kai na uku kam, to ana sa rai insha Allahu fuskar ka ta wanku. Kana ƙara wanke fuska sai mene? Sai wanke hannu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ma'ida, ya ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, hannayenku guda biyu. Hannu a kalmar Larabci tun daga kan wannan dogon ɗan yatsan har zuwa hammatarka hannu ne, amma a alwala an ce ilal marafiki, zuwa gwiwar hannu. Da haka abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ka zo wanke alwala, wato wanke hannunka, sai ka wanke hannunka na dama tun daga farko har zuwa gwiwar hannunka, ka tabbatar da gwiwar hannunka ya shiga ciki. Idan akwai agogo a hannunka, babu laifi ka cire. Idan kuma agogo ne wanda ka tabbatar da ruwa ba zai cutar da shi ba, babu laifi ka alwala da agogonka a hannu, amma ka tabbatar da ruwa ya shiga ƙasan ainihin agogon, duk inda ake so a wanke ka wanke tun daga farko har ƙarshe. Sannan ka ƙara ɗebo ruwa, ka ƙara wanke wannan hannun naka na dama tun daga farko har ƙarshe, kana cuccuɗawa, kana fiffiya ainihin tabbatar da ruwa ya shiga ko'ina. Sai dai idan kana da lalura kamar yadda muka gabatar a darasin da ya gabata, ba mamaki mutum ne yake da bandeji, to sai ya shafa akan bandejin, ko kuma hannun shi yankakke ne, sai ya wanke daidai gabar da take a jikinsa. Idan kuna biye da mu, kuka tun darasin da muka yi a gabanin wannan, duk mun yi bayani game da masu lalura wajen yin alwala. Sai ka wanke wannan hannun naka fes har sau uku.
Bayan ka wanke hannunka na dama so uku, sai kuma ka dawo hannunka na hagu, shi ma ka wanke shi so uku. Yanda ka wanke hannunka na dama, haka nan za ka wanke hannunka na hagu. Ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa, ka cuccuɗa, ka gurguza, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa habbaza almutakhallilun min ummati, ma da lalale da masu cuccuɗawa da gurgurzawa a cikin al'umma ta gurin alwala. Kar ka yi alwala haka kawai kawai, a'a, ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa, ka cuɗa, ka goga. In ma akwai datti ya fita, in ma akwai wani fata ta tsufa ta lallankwashe, duk ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa. Idan ka ƙare wanke hannunka na dama, ka ƙara wanke hannunka na hagu, kai tsaye sai ka tafi ainihin shafan kai. Yan uwa musulmi, hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalun min athari alwudu'i yawmal qiyamah. Sai aka samu wani ƙari a wannan hadithi daga Abu Huraira cewa faman istata'a minkum an yuqila ghurratahu falyaf'al, wanda ya samu daman ya ƙara hasken gwiwa a hannun shi ya aikata. Shi yasa aka samu Sayyidina Abu Huraira ya kasance idan ya zo yana wanke hannu, yakan wuce gwiwar hannunsa har sai ya nufi ainihin kafaɗar shi. Sai dai malamai suka ce cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Abu Huraira shi kada aka tadda yana wannan, shi ma idan ya zo cikin jama'a baya yi. To mu me isa muka faɗa? Mun faɗi wannan ne saboda ainihin amanar ilimi. Amma abin da ya fi kamata, ka tsaya inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya. Bayan ka gama wanke ainihin hannayenka, sai ka tafi zuwa shafan kai. Yan uwa, a alwala akwai abubuwan da wanke su ake yi, akwai abubuwan da kuma shafan su ake yi. Na daga cikin wanda ake wankewa fuska da hannu da kafa. Na daga cikin wanda ake shafa kai, shafan shi ake yi, kunne ma shafan sa ake yi. Don haka bayan ka wanke hannunka na dama, ka wanke hannunka na hagu, sai ka ɗebo ruwa, sai ka nufi ainihin kanka tun daga inda gashi yake fitowa har zuwa ƙeyarka. Ka juyo da wannan hannun zuwa ainihin inda gashi yake fitowa, ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa. Sa'an lokacin za ka yi shafan kai da hannunka guda biyu ake. Da haka kwatankwacin ka ɗebo ruwa a cikin tafin hannunka, sai ka yi haka tun daga ainihin inda matsalar gashi, ka shafa, ka shafa har zuwa ƙasa. Sa'annan ka ƙara dawowa zuwa inda ka fara. Kaga cewa ko ina ya samu ainihin ruwa kenan da ainihin hannayenka masu albarka. Nan take ruwan da ka shafi kanka da shi, sai ka ainihin shafi kunnuwanka, ka sa ainihin yatsanka sababa, wannan manuni ka sa shi a ciki, shi kuma wannan babban ka sa shi a waje. Ka tabbatar da wannan manunin ya shiga duk kolokon kunnenka daga farko har ƙarshe. Wannan kuma manyan 'yan yatsunka su kuma su biyo ba su shafi bayan kunnenka gaba ɗaya. Daidai nan tambihin nake so ma 'yan uwa, kamar yadda muka yi tambihi wajen ruwan da ka kurkura baki da shi za ka shaƙa hanci, to haka nan wajen shafan kai, da ruwan da ka shafi kanka da shi za ka shafi kunnuwanka. Duk da dai shi ma wannan ya saba ma fatawar wasu malamai wanda suke ganin ruwan da ka shafi kai daban da shi, ruwan da za ka shafi kunninka da shi daban. Amma idan muka koma hadithin da muka dogara akan shi, hadithin Humran Maula Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhuma, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ruwan da ya shafi kan shi da shi ya shafi ainihin kunnuwansa. To in uwa, alwala kusan ta zo ƙarshe, domin daga lokacin da mutum ya ƙare shafan kai da shafan kunne, ba abin da ya rage mishi sai ya wanke ƙafafuwa. Ƙafafuwan nan naka ana so ka fara wanke ainihin ƙafar ka ne ta dama, sannan ka wanke ƙafar ka ta hagu, kamar yadda ka gabatar a ainihin wanke hannunka na dama sannan hannunka na hagu. A wajen wanke ƙafa akwai wata sunna ita ma wacce muka yi sakaci da ita. Wace sunna ce? Ta tsatsefe 'yan yatsun ƙafa. Ana so a lokacin da mutum zai wanke ƙafarsa, ka fara wanke ƙafarka ta dama. Idan wannan kafar taka ta dama za ka wanke ta, sai ka ɗebo ruwa kana zubawa kana wanwanke kafarka ta dama. Ka tabbatar da 'yan yatsunka ka tsatsefe su. Kuma malaman sunna suka ce za ka yi amfani da ƙaramin ɗan yatsanka ne wajen tsatsefewa. Don haka sai ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka tabbatar da 'yan yatsun kafarka ka tsatsefe su. Ka wanke kafarka fes tun daga farko har ƙarshe.
Sa'annan ka yi tabbatar da ɗan wato idan sawunka ya shiga. Matukar kai wannan, to ka wanke kafa yadda ya kamata, kamar yadda Sayyidina Uthman dan Affan ya siffanta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ma wajen wanke kafa, yadda zaka wanke kafarka, hannunka sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya, haka nan kafa ya tabbata a sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zaka iya wanke ta sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Bayan ka wanke kafarka ta dama, sai kuma ka zo ka wanke ainihin kafarka ta hagu. Yadda ka wanke ta dama ka za ka wanke na hagu. Ka tabbatar da ka cuccuɗa, ka gurgurza 'yan yatsun ainihin kafan naka, ka tabbatar da kowanne ka tsatsefe shi daga farko har ƙarshe. Sai ka tabbatar da ka ruwa ya shiga ta ko'ina. Idan Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka kana da faso ko wani ciwo, to ka tabbatar da ruwa ya shiga, ka wanke ko'ina, kafarka ta fita fes. To ka wanke ta dama, ka wanke ta hagu, shikenan ka ƙara alwalarka. Kwatankwacin haka Sayyidina Uthman dan Affan ya gabatar, kuma ya ce haka za ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tawadda'a mithla wudu'i hadha. Hakan na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi alwala kwatankwacin alwalata. Saboda kai sai dai kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba za ka iya yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 100% ba, sai dai ka kwatanta. To ya Allah, ka ba mu ikon koyi da kwatantawa ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanwa idan wannan ya samu, to alwala ta cika. Me ya rage maka? Sai ka yi zikirin nan da muka gabatar a darasin da ya gabata, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya alwala, ya kyautata alwalarsa, ya cika alwalarsa, sani ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwala, ya kyautata alwalarsa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min mutatahhirin, za a buɗe mishi kofofin aljanna guda takwas. Kofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi ta wacce yake so ya shiga. Ya Allah, ka azurta mu da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa ranar tashin alkiyama a buɗe mana ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ku zaɓi wacce kuke so ku shiga, da ni da ku baki ɗaya. Yan uwa musulmi, bayan wannan addu'ar akwai wata, kamar yadda muka gabatar a darasin da ya gabata, ko kai wannan a tashahhud ko kuma kai istighfari. Wani addu'a ce za ka yi? Kafaratul majlis. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance duk inda ya zauna ya yi hira, ya tattauna, yana yin kafaratul majlis. To yadda kake yin kafaratul majlis a office ko a gurin meeting ko a gurin hira ka tashi, to haka nan sunna ne bayan ka ƙara alwala ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Matukar kayi wannan, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauki wannan zikiri, wannan istighfari, a sa shi a cikin wani envelope, a rufe shi, a ainihin ajiye maka shi, ba za a buɗe maka ba sai ran tashin alkiyama. A lokacin da idan ka zai yi ja, ka yi ƙuru-ƙuru, kana kallon wutar jahannama, ka firgita, kana neman ina mataimaki, ina wata aikin alkhairi da zai zo maka ka samu ka ɗan yi gaba, sai a ce ga wani lada wanda ka kasance kana gabatarwa a lokacin da kake yin alwala. Bayan ka ƙara yin alwala kana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, sai a baka shi, sai ga yi maka amfani. Yan uwa musulmi, alwala ta zo ƙarshe. Ina roƙon Allah abin na faɗa daidai bani lada, wanda ne kuskure Allah ya gafarta min da ni da ku baki ɗaya. Ina roƙon Allah ya sa albarka a wannan karatu da muka yi. Allah maɗaukin sarki azurta mu da ikhlasi, ya saya mana amfani duniya da lahira. Falalan nan da muka samu na cewa idan mutum ya yi alwala, ya kyautata alwalarsa, za a ainihin buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas. Allah ka sa muna ga cikin bayin da za a ainihin buɗe musu ƙofofin aljanna guda takwas. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna rayuwa, a darasi na gaba za ku ji mu da sabon darasi mai tarin albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.